إيه شهر الخير يا أعظم شهري.
Azumi ibada ne, sadda za ka sha ruwan nan kai buɗe baki ta ma ibada ce. Shi yasa Annabi ya ce man faɗara sa'iman falahu ajruhu, ko wanda duk ya buɗe baki mai azumi na da ladansa. Ta yanzu Kirista ya zo ya haɗa maka abin buɗe baki dan kwaɗayin tsiya da lalacewa, ka ce kai ba abin da za ka buɗe baki sai da abin da Kirista ya baka. Kaga nan gaba.
من ذنب ووزر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Litinin 7 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 19 ga watan 4 shekara ta 2021. In ba ku manta ba, muna cikin Suratul Anfal a wannan makaranta tamu ta Ramadan da take gudana, ƙoƙarin karanta Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa da kuma addu'a Allah ya azurta mu aiki da shi. To muna cikin Suratul Anfal. A jiya mun tsaya kan aya ta 43, yau za mu ɗora kan aya ta 44. Na'am, mai Allah ya ce? 40? Eh, za mu tashi ta 45 ko? Jiya ta 44, yau za mu tashi ta 45. Ya ce wancan fanka babbar ba za a rage ta ba, iska ta yawa wacce a waccan da iska ta tana damu mu har ana su rage ta ko su rage ta.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan fasbutu, idan kun haɗu da wata jama'a ta mayaƙa na abokan gaba, fasbutu, ku tabbata, ku dage, wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, kuma ku yi ta ambaton Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, lallai za ku sami rabauta. Wa Allah wa rasula, ku bi Allah ku bi manzansa, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya ku yi musu tsakaninku, ku rarraba, fatafshalu, sai ƙarfinku ya tafi, sai ku sami wato ainihin rarrabuwa, ku sami rauni kenan ko ku sami karaya, shine fatafshalu, sai ku sami karaya, wa tadhhabu rihukum, ƙarfinku ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri.
Waɗannan ayoyi guda biyu muka duba, ayoyi ne da suka ƙunshi wato gina rayuwa ta al'umma. An yi yaƙin Badar, sahabbai sun gama, an ci nasara, an kai ga gaci, an sami ganima. To shi musulunci kullum reno yake yi, sannan ɗabi'a ta ɗan adam yakan iya haƙuri da junansa sanda yake cikin rauni, amma daga da kuma ya fara samun yalwa da wadata, to kuma in ba sa'a sai a dawo kuma yaƙin cikin gida, sai kuma a dawo a fara faɗa na cikin gida. To shine ake gaya mana tarbiyya ta musulunci da halaye irin na sahabbai, abin da Allah ya umarce su, mu ma kuma wannan umarni nasu ya shafe mu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan fasbutu, in kun haɗu da tawaga ta yaƙi a Badar ne ko a ina ne, har yau har gobe, abu na farko na cin nasara shine ku tabbata, ma'ana ku jure. Kar ku ce yawansu da makaminsu, in dai har an yanke za yaƙin za a yi, to a haƙura, shine fasbutu kenan. Wannan shine hanyar cin nasara. Ku haɗa kanku ku sami tabbata, kar a rarraba kamar yadda aka yi a yaƙin Badar. Waskurullaha kathiran, sannan ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, lallai za ku sami rabauta. Daga cikin sabubban nasara kullum shine ambatan Allah. Duk halin da kake ciki, kar ka manta da masoyinka, kar ka manta da wanda kai kake ƙauna. Kana cikin jin daɗi ne, kana cikin ƙunci, kana cikin yanayi na yaƙi, to kar ka manta da wanda kake ƙauna. Wanda kake ƙauna shine Allah. To kada gumurzu na yaƙi ya sa ka manta da Allah. Mu yanzu abin da ke faruwa, sai da aka shiga damuwa da ƙunci, to kuma sai a manta da Allah, sai a tafi wurin ɗan bori, wurin boka, wurin malamin tsibu, kuma a fara wasu surutai da zantuttuka, ana jin su ne mafita. To ba wannan Allah ya ce ba. Sadda kuka haɗu da abokan gaba ku tabbata, sannan kuma ku riƙa ambatan Allah ambato mai yawa. Shi yasa kun ga ba ɗauke sallah ba har ga mayaƙi, ko kana ana halin yaƙi, lokacin sallah ya ce aka yi ta rijalan aw rukbana, a ƙafa ana tafiya ko akan abin hawa, in dai lokacin yan sallah ya yi, a yi ta kawai. Ko tafiya ake haka za a yi ta, ana tafiya ana yi, ko akan abin hawa ake. Saboda me? Yanayi na kunci da halin kakane kaye bai sa ka manta da masoyinka, bai sa kuma ka manta kai da wanda yake son ka. Allah shi ke son muminai, kuma muminai su suke son Allah. Wannan ambatan Allah shine Allah zai kalla sai ya ba ku taimako. Amma daga sada kuka manta da Allah, to sai fa Allah ya ƙyale ku. Har wa yau daga cikin sabubban nasara shine wa Allah wa rasulahu, ku bi Allah kuma ku bi manzansa. Kaga sabubban nasara shine bin Allah. Shi ko da'a ga Allah shine imtisalu awamirihi wa shinabi nawahihi, bin awamir nasa, abin da ya ce kai kai, wanda ya hane ka ka hannu. Wannan shi ake kira taqawa, kuma shi ake kira da'atullah. To ku bi Allah, ku bi manzo, yana cikin sabubban nasara a rayuwa da kuma gina al'umma. Allah ya ce wala tanaza'u, kar ku samu, kar ku rarraba, kar ku sami kuma yanzu cece ku ce tsakaninku. Yanzu an ci nasara, gwamnati ta fara zama, ga har an sami ganima, to kuma kada ku yarda shaidan ya shigo tsakaninku, domin sannan shaidan ke zuwa. An ci nasara, to kuma sai ya zo ya saɗaɗo a cikinku, sai ya sa a tanazo tsakaninku, jayayya kenan, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Sai Allah ya ce in kuka yi haka, fatafshalu, sai ku sami fashal. Sai ku sami abin da ake kira fashal. Fashal shine wato karewa. Kun yasa da aka yaƙin Badar, kuka duba dukkan hanyoyi na nasara an same su a yaƙin Badar. Nasara shine sahabbai da annabi ya ce su fita suka fita, duk abin da ya ce su yi su yi. Allah ya yi umarni, manzo ya yi umarni, sahabbai duk sun bi.
Sai me zai zo? Sai taimakon Allah. To haka za ku ci gaba da wannan ɗabi'ar har tashin kiyama ku muminai. Kada ku yadda ku sami fashal, kada ku yadda ku sami tanazo, shine wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, a kasa samun alƙibla ɗaya. Fatafshalu, sai ƙarfinku ya tafi, sai ku karye. Wato wasbiru, daga cikin sabuban da ake cin nasara shine haƙuri. Ku yi haƙuri. Da in za ba zai yiwu ita rayuwa ka yi kai kaɗai ba, sai da sauran ka ‘yan uwanka musulmi. To in kuma za ku haɗu, sai an sami haƙuri sannan zaman zai yiwu, domin za a riƙa samun wani na taɓa haƙƙin wani, ko wani na taɓa mutuncin wani, ko wani na yi ma wani ba daidai ba. To a wannan lokaci wasbiru, ku yi haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. To idan Allah na tare da kai, wa kuma kake nema ya zama tare da kai? To kuma siffar ita za mu riƙa fahimta, yan uwa, me za ka yi Allah ya zama tare da kai? Shine haƙuri. Shi kai haƙuri, malamai suka ce iri uku ne. Haƙuri akan bin Allah, dokokin Allah, ko zuciyarka ba ta so, wani umarni ya zo na Allah na manzo, to ka haƙura ka bi. Wannan haƙuri ne mai wahala. Haƙuri na biyu shine haƙuri akan barin saɓan Allah. Zuciyarka tana so, wasu suna nema su jaka, amma Allah ya hana, manzansa ya hana, ka haƙura ka danna zuciyarka ka hana ta, ka bar wannan abin, shi ma haƙuri ne mai wahala. Haƙuri na uku shine haƙuri akan maƙadir na Ubangiji, abinda Allah ya ƙadarto maka na ƙudurarsa. Talauci ne, ƙaƙanikayi ne, wata rashin lafiya ce, wani zazzaɓi ne, wasa iyali ne, wani duk dai wannan sunansu maƙadir. To yadda Allah ya ƙaddaro maka abin, shi ma ka yi haƙuri kan wannan musiba da aka jarabce ka. Dama so ake a ga za ka haƙura ko za ka yi raki ko za ka kai kukanka inda bai dace ba. Waɗannan su ne aka haɗa ake cewa ku yi haƙuri. Wanda diye waɗannan guda uku nan, to inna Allah ma'as sabiri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, za su ga abin da suke so. In ko Allah na tare da bawa, to lalle wannan Allah ya ji da, wato wannan bawa ya ji daɗi, domin Allah shine gatansa. Ya inganta cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam wato yake cewa, ya ayyuhan nas, yana ma sahabbansa bayan rana ta karya kenan, ya tsaya yana masu huduba, ya ce, ya ayyuhan nas, la tatamannaw liqa al'adu, ya ku mutane, kar ku yi fatan haɗuwa da abokan gaba. Was'alullaha al'afiyata, ku riƙa neman Allah lafiya. Fa iza laqitumuhum fasbiru, amma idan ku kuka gamu da su, kuka haɗu da su, to ku yi haƙuri. Wa'lamu anna aljannata tahta dhilali suyuf, ku sani lallai aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba. Haka annabi ya faɗi a cikin wannan ingantaccen hadisi. Sannan bayan nan addu'a da cewa ku ambaci Allah ambato mai yawa, malaman tafsiri suka ce shine sai annabi ya riƙa masala mana irin addu'ar da ake musamman a fagen yaƙi. Sai ya riƙa cewa, Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Addu'a da annabi ya riƙa yi kenan, yana cewa, ya Allah wanda ya saukar da littafi, ya Allah wanda yake gudanar da giragizai, sannan wato ainihin wanda yake rusa ƙungiyoyi na kafirai, ihzimhum, ya Allah ka rusa su, wansurna alaihim, kuma ka taimake mu a kansu. To kaga wannan haka ya kamata addu'a ka riƙa tawassuli. Kun ga annabi in zai addu'a sai ma Allah kirari, ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza. Wasu sifofi ne da Allah ke da su ba mai irin su. To Allah yana so a gaya mai, shi yasa Allah ke cewa in za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da sunayensa. Eh, ko Allah yana da sunaye kyawawa, in za ku yi addu'a ku roƙe shi da su. To kaga nan annabi sai da ya ce, Allahumma munzilal kitabi, Allah wanda ya saukar da littafi. Akwai wanda ya saukar da littafi in ba Allah ba? Sannan wa mujriyas sahab, mai gudanar da giragizai, ba wanda ya ya motsa wani girgije in ba Allah ba.
Kaga kana ta faɗa ma Allah wani aiki nashi da yake kuma ba mai sai shi. Sannan kuma sai ka zo ka ce wa hazimal ahzabi, ya mai ruguza rundunoni na kafirai, ihzimhum, ya Allah ruguza su, sannan wansurna alaihim, ka taimake mu akan su. Kaga annabi yana yaƙi yana roƙon Allah kenan. Duk halin da ake ciki na kakanika yi, mun ji a baya annabi da aka je Badar aka yi masa wata rumfa, ya shiga ya ta addu'a har mayafinsa yana faɗuwa ana mai masa. Wannan ashe kun ga kenan idan irin wannan yanayi annabi bai manta da mahaliccinsa ba yana addu'a, to ina ga mu da wani abu ya samu na bala'i sai surutu a baki, sai surutu a Facebook, a Twitter, a WhatsApp, surutu iri-iri wanda ba shi ba ne magani. Addu'an nan da za mu koma kuma mu gyara aikin mu kamar ana da muka ji, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula. Mu dawo mu koma ya zama alaƙar mu da Allah ta zama mai kyau. Shine cikin malamai yake wani malami yake cewa wato abubuwan da ake gina al'umma da su, al'umma ta ginu, kamar yanzu mu Najeriya muka duba ne ma take ta wargaje ta lalace, duk so ake a wargaza al'ummar gaba ɗaya. To meye ne ya kamata mu yanzu, musamman mu 'yan arewa, sai mu dawo mu jajirce, mu duba ina muka yi rauni, ina muka yi sakaci, wane ɓanna muke a ban ƙasa, wane taɓargaza ake, wane saɓo ake yi, ya yaran mu tarbiyyar su, ya matanmu, ya zamantakewa mu, mu'amalan mu, duk yaya abubuwan mu suke, mu da mu waiwaya mu gyara ko mu jajirce wajen gyarawa. Kasuwancin mu ya yake? Babu cin, ba cin amana juna, babu karya kasuwancin, duk waɗannan to muka dawo za mu gyara. Akwai buƙatar jajircewa kamar da annabi ya jajirce sadda aka je Badar. Sannan akwai buƙatar yawan wato ainihin yin addu'a kenan, yawan ambatan Allah. Kar ka gaji ka ce addu'a mun yi mun gaji har yau ba mu ga karɓawa ba. A'a, wannan ba magana ce ta mumini ba. Shi mumini kullum na addu'a a matsayin ibada. Sadda kai ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka yi ibada, lada za a baka. Na biyu, ka bi Allah. Na uku, ka yi koyi da manzo. Sannan kuma abin da kake roƙan, ko a baka shi yanzu ko a baka ladan addu'a ka, a baka ladan addu'a, ko a jinkirta maka sakamakonsa sai gobe kiyama, ko a jinkirta sai can kama manta a baka sakamakon. Kaga kenan mumini duk sanda ya addu'a, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. To mu yanzu gaggawa yanzu muke so a yi a gama. Wannan ya saba ma yadda manzo sallallahu shi kullum yake yin addu'a. Sannan biyayya ga Allah, biyayya ga manzo yana cikin abin da ke gina al'umma. Biyayya, biyayya ga Allah. Sai mu duba mu ga rayuwar mu yau ya take. Da can kakanninmu ilimin su bai kai irin namu ba yanzu da yadda suke, amma in ka dube su akwai alama ta tsoron Allah, alama ta tsoron Allah. Za ka ga da suke kafa kafa da taɓa dukiyar wani, da taɓa kayan wani, da taɓa mutuncin wani. Yau fa sai ka ga makwabci da makwabci ana cin amanar juna. Abubuwa duka tarbiya babu, mutum ɗaya ya isa ya faɗi da yau babu. To sai mun dawo mun gyara wannan biyayya tsakaninmu da Allah. Sannan kuma haɗin kai, in dai ana so a ci gaba ko a menene ne, sai an sami haɗin kai. Haɗin kai a kasuwancinmu, ba wance zai karya wancan, wancan ya murƙushe wancan, wancan ya oda ya karya wancan, wancan haka dai ba za mu kai labari ba. Haka siyasar mu, ba za mu zama muna da manufa guda ba, me muke so mu cimma? A'a, sai dai wancan ya soki wancan, wancan ya tura sojojin baka su aibata wancan, wancan ya tura wancan su ma su aibata wancan. Haka dai duk a tsakankaninmu saboda siyasa kawai. Yana haɗin kai a nan wurin? In ka dawo ɗaliban ilimi su ma haka, abin shaidan bai bar su ba, sai ga su ma tsakaninsu wannan so yake ce wani bai iya ba shi ya iya, wani bai iya ba shi ya iya, shi ma zai ja daga ya kafa nashi sansani, wancan ma haka. Babu haɗin kai. Daidai da na unguwa ku haɗa kai ku zama murya ɗaya, sai ka ga babu. To kuma yana cikin sababin cin nasara kamar yadda muka ji a wannan ayar, shine haɗin kai gaba ɗaya na al'ummar musulmi su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Malamai suka ce shine haƙuri da juna. Yana daga cikin abin da ake cin nasara da gina al'umma shine haƙuri da juna. Ba za a taɓa cin nasara ba sai an haƙura da juna. Yanzu ka dubi zaman da ake, yana haƙuri.
Babu haƙuri, haƙurin nan mun ji shine abin da muka faɗi ɗazu, ba yanda za a yi a ci nasara sai an yi haƙuri. Ku dubi haƙurin da Annabi, haƙurin zamansa a Makka, abin da aka yi ta mai, duk ya ta haƙuri na jurewa. Da ya dawo Makka ma ba a bashi ba, aka biyo shi, ya ta haƙuri har Allah ya tabbatar da abin da ya tabbatar. To muna so al'umma mu ta ginu, lallai ayoyin nan su za mu kalla. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Me Allah ya ce?
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Na'am.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Na'am.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran. Kada ku kasance ku muminai kamar waɗannan da suka fito daga gidaddajinsu baɗaran, suna masu alfahari da takama, wa ri'a'an nasi, suna masu nuna ma mutane abin da suke yi, a zo a ga su ga su su ne isassu. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suke toshe mutane ga barin hanyar Allah. To kar ku zama irinsu. Wallahu bima ya'maluna muhit. Allah mai kewayewa ne game da kuma sanin duk abin da suke. Ilimin Allah da saninsa yana kewaye game da duk abin da suke aikatawa. Wa izi zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ka tuna lokacin da su shaiɗan ya zayyana masu ayyukansu, ya ƙawata masu abin da suke, suka riƙa ganin daidai ne. Wa ƙala, ya ce masu la ghaliba lakumul yawma minan nas, ba wasu ku a yau, ba wasu mutane da za su rinjaye ku, ba wasu mutane da za su murƙushe ku, ku ne kun fi ƙarfinsu, ku ne sama da su. Wa inni jarun lakum, kuma ni zan makwabtace ku, duk abin da za ku ina nan kusa da ku zan kawo. Falamma tara'atil fi'atani, yayin da tara'atil fi'atani, jama'u guda biyun, ƙungiyoyi biyu suka ga juna, aka zo a wato baki da baki ko kuma sansani da sansani, ga jama'ar musulmi ƙarƙashin jagorancin sallallahu alaihi wasallam, ga jama'ar Abu Jahal bisa jagorancin Iblis. To yayin da fa aka zo kuma tara'atil fi'atani, ɓangarori biyu aka yi ido da ido, na kasa ala aqibaihi, shi wancan Iblis da ya ziga su ya ce ku je, ni zan tsaya maku, ba ku da mai rinjaye ku, ina tare da ku. A lokacin na kasa ala aqibaihi, sai ya juya ya gudu da baya, ya koma da baya ya tsere. Wa ƙala, ya ce inni bari'un minkum, ya ce ni mai barranta ne daga gare ku, ma'ana ba ni ba ku, ku je ku ji da kanku. Inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ku ba kwa gani. Na kyalla na hangi Jibrilu da tawagar shi ta mala'iku, saboda haka ni ina ganin abin da ku ba kwa gani. Inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah. Wai shaidan ne ce yana jin tsoron Allah. Wallahu shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin ukuba ne. To wannan daidai ana ta ba mu labarin yaƙin Badar ne, yadda ya kasance da irin abubuwan da suka biyo bayan shi. Wala takunu, aka ce mana mu musulmi al'umman manzo, kar ku kasance wato kallazina kharaju Min diyarihim badaran. Kar ku zama kamar mutanen nan da suka fito daga gidaddajinsu suna masu takama da jiji da kai. Malaman tafsiri suka ce shine Abu Jahal. In ba ku manta ba, mun ka karanta kisa shi a baya. Shine lokacin da waccan tawaga ta kasuwanci ta Abu Sufyan ta kewaye ta samu ta tsira, aka gaya mashi dama abin da ya sa muka ce ku fito don ku kare dukiyarku, to mun tsira, ku dawo kar ku isa. Abu Sufyan ya gaya masu, Abu Jahal ya ce a'a, ai mu ba za mu ji wannan magana ba taka. Kuna ganewa? Lamma ƙila lahu, yayin da aka ce da shi inna la'ira qad naja farji'u, wancan ayari na kayan kasuwanci ya tsira, ku dawo kar ku isa filin Badar ɗin nan. Faƙala, sai ce la wallah, la wallahi, ya rantse da Allah, ya ce me? Ya ce la narji'u, ba za mu taɓa dawa ba, hatta narida ma a Badarin, sai mun gangara wannan ruwa na Badar, wannan rijiyar da ke Badar, sai mun sha ruwanta. Sannan wa nan harul juzur, sai mun yanka raƙuma mun ci, wa nashrabul khamra, sai mun sha giya mun tatil. Sannan ya ce wa ta'zifa alaina alqiyan, sai mata sun mana kiɗa, sun rawa, sun juya, mun gani mun ji daɗi. Wata tahaddathu arabu bi makanina fiha yawmana abadan. Sannan Larabawa labari ya bazu cikin ƙasashen Laraba duk cewa mu ne mun isa, ga abin da muka yi, ga cin mutuncin da muka yi, ga tsiyar da muka yi, kowa ya ji. Kun ji fa abin da fa shi Abu Jahal ya ce kenan. Wata ruwar aka ce yan uwan shi kafirai manya-manyan suka zo suka yi mashi raɗa cewa kar a ji. Ɗaya ya gaya ma ɗayan yadda, shi ma wani ya gaya ma ɗayan yadda, suka taho gaba ɗayansu aka samai a haƙura kar a je Badar ɗin nan. Suka ce, ya ce a'a, ai sai an je. To da aka zo ɗin ma, nan ma suka leƙa suka hango sahabbai kamar 'yan kaɗan, amma dai sun tsorata tunda an jefa masu tsoro. Suka ce a ja da baya a koma. Ya ce a'a, ai sai an yi yaƙin nan. To Allah ya riga hukunta abin da ya hukunta, abin da karatun mu na jiya kenan ko? To shine ake gaya mana daga cikin abin da ke kawo tasgaro a tafiya ta musulunci, ka riƙa jin kai ka isa, ka riƙa takama kamar yadda Abu Jahal yayi, ka riƙa takama da dukiyarka ko iliminka ko mulkinka, ka riƙa ƙafafa, ka riƙa jin wannan mulkin ya isa, ka fi ƙarfin kowa. To ka tabbatar karaya tana kusa. Ko dukiyarka, ka riƙa jin kai dukiyarka yanzu ba wannan isa ya sa ma baki, yadda ka ga dama za ka yi. To lokaci ya kusa ko ta ruguje ko kuma ka daina jin daɗinta. Haka nan ilimi, sai da duk ka fara jin kai kuma yanzu ba kamar ka, kana kafafa, to ilimin naka ya kusa lalacewa. Ba a so. Shine Allah ke cewa kada ku yadda, wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran, kar ku yadda ku zama kamar waɗannan da suka fito daga gidajensu suna masu takama da jiji da kai, wari'a'an nasi, kuma suna duk abin da suke wai don mutane su gani, dan su gani su ce sun iya. Kun ga abin da ake so kenan, ikhlasi. Sannan domin shi baɗaran kishiyan shi shine tawazu, ƙanƙan da kai ko? Baɗar ka riƙa takama kana jin ka isa, to kishiyansa shine ƙanƙan da kai. To abin da ake kira muminai kenan, zama masu ƙanƙan da kai. Adafi akan abin da muka yi magana ɗazu, ci abi Allah. Sannan ka ce ri'a'an nasi, duk abin da kake mutane kawai kake so su gani su yaba ma, kaga ba mai kenan, ba ikhlasi. To duk abin da ba a yin shi dan Allah, wannan abu bai da kyau, hasara ne. Shi yasa ake so duk abin da za mu yi mu gina shi akan dan Allah muke, dan Allah muke ni, kuma dan shi muke neman ladansa. To in wannan suka samu, ga tawadu'u, sannan ga kuma yi dan Allah, to za a sami taimakon Allah. Su waɗancan bayan wannan, wai su duna an sabilillah, duk abin da suke yi suke don su toshe mutane ga barin bin hanyar Allah. Ita ce aƙida ta su Abu Jahal. Sai Allah ya ce wallahu bima ya'maluna muhidun, ai Allah ya wato game da duk abin da suke aikatawa shi mai kewayewa ne. Ya sani, kai ya ma san me suka kullo tun farko, ya san niyoyinsu, ya san me suka shiryo, yana kewaye da tsiyar da suke. To kaga kai da kake da mahalicci da yake ya san duk abin da ake yi, kuma har yau har gobe haka ne. Abin da kafirai na jiya da na yau Suke aikata duk ɗaya ne. Su ma na yau duk abin da suke aikata, wallahi Allah yana kewaye da abin. Shi yasa ma za su ƙuƙƙulla, su ƙuƙƙulla, sai Allah ya wargaza. Kai baka sani ba. Manzo wahayi ake a gaya masa. Mu yanzu ba wani wanda ake masa wahayi, sai ka ga sun ƙulla ƙulle ƙullan su da makircin su, Allah ya warware, sai ma bayan abin ya wuce kila sannan ka fahimta. Allah ka sa mu gane. Allah ya ce wa izayyana lahumu shaytanu a'malahum. Ka tuna lokacin da shaiɗan ya zayyana masu ayyukansu. To zayyana wannan, malaman tafsiri suka ce wace iri ce? Zayyanawa ƙawata masu yayi, suka riƙa ganin abin da suke ɗin nan mai kyau ne. Giyan nan da suke sha, raƙuman da ake yanka a ci nama, matan da suke raye-raye da waye duka, wannan shaiɗan ne zayyana masu a kwakwalansa suke ganin haka, ko ƙarara ne shaiɗan ɗin ya zo ya sa suke abin da suke yi? Wasu malaman suka ce ya sa masu ne a zukatansu suke ganin abin da suke daidai ne. Wasu suka ce a ai ƙarara ne. Suka kafa hujja da wata ruwaya gata, wato wacce take ta zo daga Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce ja Iblis yau badarin fi jundin mina shaɗi. Iblis ya zo da wata rindina ta shaiɗanu ranar yaƙin Badar. Ma'ahura ya tuhu, yana ɗauke da tutarsa shi ma Iblis ɗin. Kuna ganewa? Rajulun min Bani Mudlis, ya zo da wata sura ta wani mutum ɗan ƙabilan Mudlis, shine fi surati Suraqatu bin Malik bin wato ainihin Ju'shum, Suraqa bin Malik. Iblis ya zo da sura shi Suraqa ɗin. Suraqa waye? Suraqa mutum ne, Suraqatu bin Malik. Shi yasa malamai suka ce ashe yana yiwuwa shaiɗan ko aljani ya suranta da sura irin ta wata halitta, har ma mutum ya zo da sura kamar ta mutum kuma shaidani ne. Tunda shi gashi ya zo da sura, suka gan shi gashi nan mutum ne kamar Suraka, ya saci kamar da komai. Faƙalar shaidanu lil mushrikina, sai shaidan ya ce ma mushrikai, la ghaliba lakum al yawma minan nas, babu wani daga cikin mutane a yau da zai rinjaye ku. Kaga ya zo shi ma kamar mutum kenan ko, amma shaidan ne. Ya zo masu da sura ta Suraka, ya ɗaga tutarsa, ya kururuwa, ya ce masu kawai ku dage, ba wanda zai rinjaye ku a yau. Wa inni jarun lakum, kuma ni zan tsaya zama makwabcinku. Aljaru, ma'anar jari shine wanda zai baka mafaka, zai baka kariya, zai baka taimako, shine jari ko? Ba shine makwabci ba? Makwabcinka wanda zai taimaka maka ya rufe maka yawa. To sai shaidan ya ce ni makwabcinku ne, zan makwabtace ku, duk abin da za yi ina nan. Kaga yana gaya masu wasu Abu Jahal kenan. Rinduna ta kafirai ya zo ya masu huɗu ba irin tashi. Saboda haka da ya faɗi wannan magana a daidai lokacin, walan mastaffan nas, kaga ya ziga su ko? Aka zo aka ja sahu na yaƙi. Ka san an fara ne da mubaraza, mutum ɗaya biyu su fito can, haka aka fara. To yayin da aka zo aka ja sahu, ga rundunar su can, ya zo ya irin huɗu basa, ga annabi nan da sahabbansa. To a daidai lokacin ne manzo sallallahu alaihi wasallam sai akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabdatan min at-turabi farama biha fi wujuhil mushrikin. Sai annabi ya damƙo damƙi ɗin nan na ƙasa, ya watsa ta cikin idanun kafirai, wacce muka karanta da ku a baya. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ba fa kai jifan nan ba sadda ka yi shi, Allah ne ya jifan. A'a, annabi shi yayi dan shi ya nemi ƙasan, amma ƙasar ta isa idan kowane kafiri, ta himta ta hargitsa shi, ta ruɗa shi, ya rikice. Waye wannan aikin? Allah ne. Damƙin ƙasa, damƙi ƙasa ɗaya a ciya isa idan wajen mutum 1000, in ba Allah ba zai wannan? To shi yasa Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. To a daidai lokacin annabi yayi wannan aikin. Saboda haka fa wallau mudbirin, ƙasan nan na shiga idanunsu. Gashi Iblis ya ziga su da daga nan suka fara juya baya. Kuna ganewa? Wa aqbala Jibrilu ila Iblis, sai Jibril shi kuma lokacin aka diro da wannan mala'iku ɗin 1000 bisa jagorancin Jibril. Shi Iblis suka yi ido huɗu da Jibril ya gan shi. To ya kuke gani? Shine a lokacin falamma ra'ahu wa kana yaduhu Yaduhu fi yadi rajulin minal mushrikin. Sadda Iblis ya ga Jibrilu, wato yana riƙe, shi Iblis yana riƙe da hannun wani mushriki, ba ya ce zai ba su kariya ba, zai makwabtace su, yana riƙe da hannun wani mushriki. Da ya ga Jibrilu sun ido huɗu, in ta za a yi da summa walla mudbiran wa shi'atuhu, nan take ya fisge hannunsa daga hannun mushriki. Mushriki na riƙe da shi, yawan cakalar da shi, ya fyalla a guje da shi da wannan tawaga tashi da suka taho na shedanu. Shikenan, shine nan ake ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Kuna ganewa? Bayan wa iz zayyana lahum shaytanu, ka tuna lokacin da shaiɗan ya zayyana masu. Shine wasu ka ce zayyanawa na ƙwaƙwalwa suke ta abin daidai, wasu ka ce a'a, shine wannan da ya zo ƙarara da surar Suraka. Kun gane da kyau? Ya zayyana masu ayyukansu, su tsaya su dage, yana nan zai taimaka masu. Wa qala la ghaliba lakum al-yawm, ya ce ba, wato ba mai rinjaye ku a yau, minan nasu, daga cikin mutane, wa inni jarul lakum, ni zan makwabtace ku da tallafina da taimakona. Falamma tara'atil fi'atani, yayin da wannan ƙungiyoyi na mumine da na kafirai suka yi ido, wato ido huɗu da juna, shine na kasa ala aqibaihi, sai ya juya shi shaidan ya felle a guje, ya koma da baya, ya gudu kinan. Wa qala, ya ce inni bari'un minkum. Rundunar da ya ce zai taimaka ma kuma sai ya ce ni bari'un minkum, ni ba ni ba ku yanzu. Me dalili? Inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ku ba kwa gani. Saboda ya ga Jibrilu a lokacin, ya ga mala'iku sun dira, ya san ƙarya yake yi ko? To har yau fa har gobe, yan uwa, shedan da yan barandansa haka suke. Wallahi shedan ya ziga wanda ya ziga ya barna, haka zai dawo ya bashi aulakance. Ka ɗauki misali wanda zai ziga wani ya je ya lalata da ‘yar wani, da ita da wadda aka yi zinan da shi ɗin wanda suka yin sai kuma ciki ya shiga ko? Sadda suka je ɗan lokacin da shedan ya ziga su suka yi ɓarnar duka ya wuce minti 2, minti 3. A shiga ciki, shiga ciki yana wuce minti 3 ne ko 4? Ai da an haɗu ne shikenan, Allah ya kaddara ciki shikenan. Kaga sun yi abin da shaidan ya sa su sun yi cikin 'yan mintuna. To abin da zai biyo baya, sanda za a zuwa tsare ta, waye maki ciki, ta ce wane ne. A lokacin za ka ga da wahala ya zo sadda ake magana idan shi sama yana kallon ku, zai haka da kai saboda abin damuwa ya faru. Ita ma yarinyar an tsaye waye maki ciki, sadda ake mata ba za ka ga idan ta sama ba. Shaidan ya riga ya gama da su, kuma ya gama da su lokacin ya ziga su, ya yi tafiya shi ya ba su. Sannan kuma sai nadama da za ta biyo baya. Haka wanda zai kashe wani, ya kashe shi, ya yi abin da ya kuma da za a kama shi, haka zai ta nadama. Ku dubi an fashi da makamin an kama su, ka je wani ya kashe rai kaza, amma yana bayani ne shi a mai afuwa fa. Maimakon ya ce to tunda na kashe su ni ma a kashe ni, sai ka je na ta bayanai na ƙoƙarin fitar da kan shi, wallahi tsautsayi ne, abubuwa ne dai, mun sha maye ne, kaza kaza, zai ta bayanai, shi ƙoƙari yake ya fitar da kanshi. Shaidan ya gama da shi har yau har gobe. Shaidan in ya ziga wanda ya ziga ya ba daidai ba, wallahi sai ka dawo kai nadama. Shi kuma tuni ya tafi ya baka, yana maka dariya. To haka kaga a nan ya masu, ya ce wai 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 har da cewa inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah. To shaidan yana jin tsoron Allah, me yasa da aka ce sujuda bai ba? Ada sai yayi. Ba jin tsoron Allah ne irin wanda ake nufi na jin tsoron Allah. Dan jin tsoron Allah shine ka bi dokar shi. In ya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. Har yau haka yake. Da baki kai ta ce ni mai jin tsoron Allah ne, ni mai jin tsoron Allah, amma baka bi dokokin Allah. Wannan shirme kake. A'a, ni mai bin manzan Allah ne, ni masoyin manzan Allah ne, bi sunna, baka bin sunna, ƙarya kake. To haka nan shedan, malamai suka ce abin da yake faɗi, wai alkawarin nan da Allah ya yi mashi cewa zai jinkirta mashi ila yau mai ba'athu, za a jinkirta mai zuwa ranar tashin kiyama, zai ta tsiya ta ƙunshi, Allah ya mai alkawari. To sai shi a lokacin tsoro yake ko wannan ce wai ranar tashin kiyama ne, dan ya ga mala'iku sun dira, ya ga abin da za a yi. To saboda haka ina jin tsoron Allah ko wannan tashin kiyama ne da shi daga nan iyakacin abin da aka ce za a jinkirta mai, jinkirin ya ƙare ne. Wannan tsoron yake, ba tsoron Allah na zai bi umarninsa ba, Zai daina saba mashi, ba shi ba ne yake nufi a nan. Haka malaman tafsiri suka ce. Ya ce wallahu shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin ukuba ne. Na'am, mai Allah ya ce?
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Na'am, barakallahu fika. Kafin ta a can akwai ta aya da Ibn Kasir ya kawo da take ƙara fassara mana waccan yadda shaidan yake. A cikin suratul Hashr Allah ya ce kamathali shaidani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kamathali shaidani idh qala lil insani kfur, wato yadda abin yake kamar shaidan ne lokacin da yake ce ma ɗan adam, yake ce mutum ka kafirta, haka zai ta gaya mashi kafirta, ka zama kafiri, ka zama wato wanda yake, domin shi ya riga ya kafirce ma Allah. To ‘'ya'yan adam su ma yake so duk su zama haka. Falamma kafara, yayin da ɗan adam ya kafirta, ƙala sai ce inni bari'un minka, ni na barranta daga gare ka. Inni akhafu Allah rabbal alamin, lalle ni ina jin Allah ubangijin, ina jin tsoron Allah ubangijin halittu, ina jin tsoron wato Allah ubangijin halittu. To kaga yana jin tsoron Allah, me yasa bai yi sujuda ba kenan? Sada aka ce sujuda ya kangare ma Ubangiji. Jin tsoron irin wancan ne, ba tsoro ne na bin Allah ba. Hakanan a wata ayar cikin suratu Ibrahim, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru. Hakanan ainihin shaidan zai ce lokacin da aka hukunta hukunci, al'amarin Allah ya hukunta, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq. Wato ranar tashin kiyama kenan, an zo ga muminai nan an yi hisabi, yan wuta duk komai, sai shaidan ya ce me? Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, lalle Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ko? Wato wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma ne muku alƙawari amma na saba muku. Ko ba haka ake ba? A nan ya ta maka, ta zayyana maka abubuwa, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To shaidan me yake da shi? Yana da ruwa ne daga sama? Yana da ƙasa ne? Yana da, bai da komai. Duk abin da zai ziga wanda zai ziga sai ya gama sannan ya zo ya nadama. To shine ya ce Allah ya muku alkawari na gaskiya, ita ce aljanna, in kun bi shiga ta nan. Ni kuma ne muku alkawari zan tsare ku, zan waye, alkawari na na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultani, ni ya yau ba ni da wani iko akan ku da zan iya kare ku, illa an da autukum fastajabtum li, kadai na kiraye ku ne a duniya kuka amsa kirana da kururuwa ta kuka bi ni. Fala talumuni wa lumu anfusakum, a yau kar ku zarge ni, ku zarge kanku. Kaji fa wannan taralli yadda za a yi da shaidan kenan. Kar ku zargan, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Kaji abin da zai gaya masu, inni kafartu bima asharaktum, wato bima asharaktumuni min qablu, inna zalimina lahum azabun alim. To kaga sai mu hattara yan uwa, duk wani abin da aka ce Allah ya hana, to nan shi kuma shaidan zai zo ya zuga ka. Abin da aka ce a yi umarni na Allah, nan shaidan zai zo ya ta ƙoƙari ya hana ka kai wannan aikin. Wannan shine shaidanci. Kuma duk wanda za su bi shi, shaidan yana da wakilai cikin mutane da aljanu wanda za su raka shi gidan wuta in sun bi shi. Allah ya tsare mu. Shi yasa sai mu yi hattara yan uwa, mu kiyaye. Wannan aya da Allah ramma ya karanto mana, Allah ke cewa idh yaqulul munafiquna walladhina fi qulubihim maradun. Ka tuna har wa yau lokacin da munafukai da waɗannan da cikin zukatansu akwai maradun, akwai ciyo, ciyo na kafirci kenan, sukan ce gharra haula idihum, waɗannan addinin su ya ruɗe su. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda koyi dogara da Allah, fa inna Allah azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne ga garbadau, hakimun ko mai hikima ne. To wannan wato ainihin munafukai kullum shi munafuki lokacin da masu bin Allah suke bin Allah da kuma kafiri da bai san Allah ba, to sai su riƙa masa izgilanci.
Sai su riƙa cewa gharra haula dinuhum, wannan addinin su shine yake rudar su, wai wai za su sami aljanna. Kaga shi bai yarda da aljanna ba kenan. Wai sun mutu za a yi masa kaza. Kaji, eh, ka san yaƙi in an ce in ka je aka kashe ka dama aljanna ce ko? Wala ta sabanna ladina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un. To wannan ayoyin su a wurin su duk ƙaryata su suke. Gharra dinuhum, addinin su ya ruɗe su, shi yasa suke ta abin da suke yi. Yan kaɗan bayan da suke su ce za su tunkari masu yawa, yan kaɗan su ce za su yi kaza kaza kaza. To wannan shine Allah ke gaya mana munafukai ɗabi'a su kenan. Idh yaqulul munafiquna, ka ambata lokacin da munafukai, wallazina fi qulubihim maradun, da wanda cikin zukatansu akwai cuta. Wasu malaman suka ce ayan nan gaban nan ƙara fassara can yake. Su dai munafiquna su ne dai a cikin zukatansu akwai cuta, ba wai wasu ne daban ba, ko ba ku gane ba? Iz yaqulul munafiquna, sai aka yi adafi aka ce wallazina fi qulubihim maradun. Kaga abin da zaka fita ai daban ne ko? Lokacin ka tuna lokacin da munafukai suke cewa da kuma waɗanda zukatansu akwai cuta, kaga daban-daban ne. Sai suka ce a'a, ai wannan taukidi ne na zancen kawai. Su dai munafukai su ne a cikin zukatansu akwai cuta. Don magana ɗaya ce, kun gane me suke cewa? Suna cewa wato ainihin gharra haula idinuhum, waɗannan suna nufin muminai kenan, sahabban manzo da ma duk muminai har gobe kiyama, wai addinin su ya ruɗe su. Ruɗin addini da suke nufi shine wato ainihin kai musulmi kullum kana yadda in dai a fagen ɗaukaka kalmar Allah ne kai baka da faɗuwa. In an tafi yaƙi, imma nasr wa imma shahada, ko dai ai nasara, ai galaba, a samo ganima, ko su karɓi musulunci su shigo, duka abin da ake so kenan ko? Ko kuma ai shahada, a mutu a fagen yaƙin, shi kina aljanna, kaga ba faɗuwa. To wanda yake da wannan aƙidar akwai abin da yake tsoro? Ba abin da yake tsoro. Duk yadda za shi yasa suke tsayawa, ba sa razana, ba sa ja da baya, sai Allah ya zartar da abin da ya zartar. To sai munafukai a waccan fassara su ne wanda cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci, sai su riƙa cewa addinin su ne ya ruɗe su. Wasu malaman suka ce a'a, munafukai daban, sannan wanda kuma cikin zukatansu akwai cuta su ne mushrikai kenan. Lokacin da aka zo Badar, su kafirai suka ga muminai ba su da yawa, ta gansu ‘yan kaɗan, sai suka fara surutu tsakanin suna ce waɗannan ne ma za su tunkare mu yau, duka duka su nawa ne? Ka san mun karanta ba cewa Allah ya sanya a idan suka zama ‘yan kaɗan, suka riƙa ganin muminai ‘yan kaɗan. Su ma kafiran aka nuna muminai ‘yan kaɗan ne a idansu. To wannan ne sai suka riƙa cewa addinin su ya ruɗe su. Kaga in ba addinin su ya ruɗe su, ya ma za su fara ma tinkara mu a irin yawan mu da tattalin mu da makamin mu ma su ce za su tinkare mu. To wannan magana sun yi ta, amma har yau ƴan uwa tana nan tana yawo a cikin al'umma, wanda ba su fahimci addini ba. Wanda suka fahimci addini suna tsaye suna ƙoƙarin barin abin da saba ma shari'a, sai ka ji ana masa dariya ana cewa da Allah ƙyale su, wannan dai addinin su ne suka ruɗe da shi. Eh, kamar yau ka zo kana magana ce riba haramun ce ko irin su gidajen rawa nan da ake buɗe su DJ su wani event, a je a sa kiɗa a ta rawa, ana cashewa, ana liƙi maza da mata, duk ka ce laifi ne, ba daidai ba ne, haramun ne ko? To masu wanda suke halatta abin sai su kyalkice maka da dariya, wai waɗannan ka ƙyale su, wai su komai haram. A'a, sai su ta maku izgilanci. Eh, ko ka zo kana maganar a zo a kula da Qur'ani, a riƙa waye, a riƙa waye, a bi dokokin Allah, su kuma so suke a fanta ma a shakata. To sai su riƙa maka izgilanci, da Allah ƙyale ustazan nan, zaka biya ustazan nan yanzu duk abubuwan kama ba abin da zaka yi, kasuwancin naka ma yanzu duk sai abin. Wato so ake ai kasuwanci halal haram kawai. Eh, so ake a in aure aka yi ka ce za ka yi magana ustazai, so a wurin su auren ma ba za a cashe ba kenan, sai ka jingina magana ustazai. Su ustazai addinin suke rudan su, komai ma suke haramta mutane. To har yau maganar na nan, sai mu yi hattara mu kiyaye ta yan uwa.
Allah ya kiyaye mu. Me Allah ya ce?
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Na'am.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, da za ka ga lokacin da mala'iku suke fitar da ransu, wato suke rasar da su kenan a fagen yaƙi nan, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, lokacin da suke dukan fuskokinsu, wa adbaruhum, da bayansu, wa zuqu azabal hariq, suna cewa ku ɗanɗana azaba mai ƙuna. Zalika bima qaddamat aydikum, wancananka na azaba da ake muku ana muku ne bima qaddamat aydikum, da abin da hannayenku suka gabatar, wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, lallai Allah maɗaukaki bai zama wato ainihin mai zalunta bayi ba. To a nan wurin ana daɗa nuna mana ne cewa wato ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam ake gaya ma da a ce zai gani, ana kaddarawa ne. Walau tara id yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, da a ce za ka ga lokacin da mala'iku suke fitar da ransu, fisgar ransu kenan, su ne annazi'ati ɗin nan, mala'iku masu fisgar rai. To ba fisgar ba kawai, sannan suna dukan fuskokinsu kuma suna dukan mazaunansu. To da ka ga abin mamaki da abin firgici da abin tsoro. Shine jawabin lauɗin. Da a ce ka ga lokacin da mala'iku suke dukansu, suke dukansu a fuska. Ka san ba inda duka ya fi zafi irin a fuska. Mari kenan ko? Eh, mari. Shi yasa wasu in suna irin abin nan koyan wai faɗa ɗin nan ne mai ake koyan da za a yi mari a fuska, yadda za ka mari mutum. Kaga a musulunci ko mata ka yance kar ka da ke ta a fuska, inda aka baka halaccin duka, kada ka taɓa fuska. Duk abin da za ka yi, kar ka taɓa mutum fuska, don fuska tana da kima. Allah kaɗai ake aje ma fuska a ƙasa. To kaga su mala'iku tun da nan ana so a munana musu ne, zaka ce da za ka ga sadda mala'iku suke fitar da ransu, suke dukansu a fuska, suke dukansu a mazaunansu, to da ka ga wato abin mamaki babba. Ibn Kasir yake cewa wato ainihin walau ayanta ya Muhammad hala tuwfiyal mala'ikatu arwahal kufar la ra'aita amran aziman ha'ilan fazi'an munkara. Da a ce ka ga sadda mala'iku suke fisgar ransu, suke fitan masu da shi, ga kafirci, ga yadda ake fitan masu da rai, sannan kuma su je su fara jin azaba ta barzahu, sannan gobe kuma su tafi su shiga jahannama. Allah ya tsare mu da kafirci, Allah ya tsare mu da mutuwa cikin kafirci. Wannan ana daɗa nuna mana wato kinan ba illa irin kafirci, ba musiba irin kafirci. Mala'iku ba sa saurara ma kafirai yayin da mutuwarsu ta zo, ana masu uquba tun a duniya. Wa zuqu azabal hariqi, za a ce ku ɗanɗana azaba ta ƙuna. Wannan gobe kiyama ne ko kuwa a nan duniya ne? Malamai suka ce in a duniya ne shine wannan abin da ake masu. In gobe kiyama ne an gama kuma, to za a saka su wutar jahannama gobe. Ita wutar mai ƙuna, alharik ita ce gobara, ko da larabci sunan gobara kenan. Azabal hariqi, goba to ƙuna, azaba ta gobara. Mun san gobara yadda take, ta kama tana ci, ba kyan gani ba daɗi. Sai Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wancananka abin da aka yi masu an masu ne saboda bima qaddamat aydikum, abin da hannayenku suka gabatar. In ka ɗauka su wanda suke kafiran Makka da suka zo Badar, aka yi masu abin da aka yi masu, ai kowa san da abin da suke musulunci ko da hannayensu. Ana faɗin hannu saboda shine yake gabata wajen aikata ayyuka da yawa.
Amma nan ba hannun kaɗai ake nufi ba, abinda duk gaban suka aikata, da hannu ne, da ƙafa, da baki ne, da ido ne, da kunne ne, duka sai aka faɗi hannu kawai, amma duka sauran gaɓɓai ake nufi. Wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid, lalle Allah ba azzalimi ba ne ga bayi. Shi yasa ma ya inganta a cikin hadisi, hadisin Muslim, hadisi qudusi, hadisin Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda. Allah maɗaukaki ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, in ji Allah, lallai ni na haramta zalunci akan kaina, kuma na sanya shi tsakankaninku ya zama haramun. Fala tazalamu, kar ku zalunci. Wato ya ku bayina, inna ma hiya amalukum ahsayha lakum aw anfusiha lakum. Kadai duk abin da kuke ayyukan ku ne, kuma ina kididdige muku su, ina lissafe muku su. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya ga aikin alkhairi gobe kiyama yayi, to ya gode ma Allah. Man wajada ghaira zalika, duk wanda ya ga sabanin haka, fala yalumanna illa nafsa, kai ya zargi kowa sai kansa. Ma'ana duk abin da muke ɗin nan ana lissafa shi, mala'iku na rubuta shi, ƙasan nan tana ɗauka bayani, komai gaban mu su ma suna ɗaukan bayani. Yadda kuka ga ana recording ɗin nan, wallahi haka ƙasa take recording ɗin duk abin da muke, da hoto da komai da bayani da lokaci da komai, haka take. Kuma haka Allah ya ba mu labari lokacin sahabbai ba kyamara babu, amma Allah ya faɗi kuma sun fahimta, sun gane, sa suke tsoron Allah. Muku yanzu ga wannan kyamarorin wanda suke aya ne a gare mu, kana nan a ɗauka shekara 100 a haska maka kaga abin da kai, ko ba haka ba ne? Amma imanin namu ne ma yake zama bai kai irin na sahabbai ba. To shi yasa kaga Allah ba azzalimi ba ne kowa. Duk abin da muka yi mala'iku suna rubutawa, gaban mu su ma shaida ne, ƙasar shaida ce. Saboda haka kuma ana lissafe suna nan intact, ba gara, ba zago, ba gobara, ba lalacewar kwamfuta. Eh, mala'iku abin da suke rubutawa ba irin nan ba ne kwamfuta a ce ta yi corrupt, virus ya shiga, a'a, kayan takaddun an cinna masu wuta an rasa bayani, babu. Ina nan komai. Haka Allah ya ce ina lissafe su komai abin da kuke. Wanda ya ga alheri ya gode ma Allah. Wannan rana an gama, ka gama, ba za ka ce to bari in koma in gyara Allah, babu. Wanda ya ga kuma saɓani haka, kai ya zargi kowa, shi ya ma kan shi. Shi yasa abin da ke gabanmu da ku yan uwa, wannan abin da muke karanta mu ta ƙoƙarin aiki da shi. Abin da ke gabanmu aiki, aiki a ƙasa. Ya za mu gyara al'ummarmu, ya za mu gyara kanmu, ya za mu sake sabon tsari wanda zai sa mu sami alherin duniya nan da lahirata. Wannan abin da muke karanta na tarihin sahabbai din shine za mu koyi da su, su ma sai ya zama mana haske, mu ma mu gyara ta mu tafiyar ta yanzu. An nuna mana lokaci, na ja a nan za mu tsaya. Abin da na karanta daidai, Allah ya mana tarayya a lada. Abin da kuma na yi kuskure, Allah ya gafarta mu, ya gafarta maku. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya sa Qur'ani ya zama mai ceton mu. Allah ya sa Qur'ani ya zama katanga gare mu. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah ya kare su tare da imani. Duk masu neman addu'a, Allah ka fi mu sanin bukatunsu, ka san bukatun bayinka, da wanda suka ce a yi masu addu'a da ma wanda ba su ce ba. Duk Allah ka san bukatun mu, Allah ka biya mana na alkhairi, na shari ka canza su zuwa ga alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.